'Yan uwa musulmi waɗanda suke halarce da ma waɗanda za su saurare mu a ta kafafen yaɗa bayanai daban-daban, ine muna gaisuwa ta addinin Musulunci, tahiyyatun min indillahi mubarakatun tayyiba, gaisuwa wadda take daga wurin Allah, wadda take mai albarka, sa'annan mai tsarki, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna Juma'a, 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan gunkin Fabrairu bisa ga lissafi na Gregorian calendar. Haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2026. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Sokoto, masallacin da ke cikin birnin Sokoto a unguwar Kokoro, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma da wa'azoza a kowane yammaci na wannan watan mai albarka da kuma alkhairi. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi azumanmu, kuma ya karɓi dukkanin sauran ibadunmu, sa'annan ya karɓi addu'o'inmu, ya biya mana buƙatocinmu, ya zaunar da mu lafiya a cikin ƙasarmu, ya zaunar da maƙwabtanmu na Nijar lafiya su ma a cikin ƙasarsu. Mutanen gabashin Sokoto da suke cikin fitina da sauransu da sauran jihohi a nan arewacin Najeriya da ƙasar Nijar, ina roƙon Ubangiji Allah ya ƙara musu arziki, ya ƙara musu buɗi, kuma ya ƙara musu aminci. Jiya muna bayani ne akan yinin kiyama, domin ya zama tunatarwa gare mu, mu san cewa ba mun zo ne duniya don wasa ba, kuma duniya ba gidan dawwama ba ce, kuma samun duniya ba shi ke nuna cewa Allah yana son ka ba. Da samun duniya ne son Allah, to da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi kowa kuɗi, amma gidan shi sai a yi kwanakin wata 2 ba a aza tukunya ba. Ummul Mu'minin Aisha ta ce, mun kasance muna dubi zuwa ga jinjirin wata, mu sake ganin wani jinjirin wata, summal hilal, sa'annan wani jinjirin wata. Ta ce ba a ɗora tukunya ko so ɗaya a gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Marwaci hadisin yana kwance, Urwa sai ya miƙe ya ce, to me kuke ci? Ta ce al'aswadan, baƙaƙe guda biyu. Ta ce iyakan mu ‘'yan ƙwarorin dabino sai ruwa, su kaɗai muke amfani da su. To jiya mun tsaya ne cikin hadisin, wani hadisi mai tsawo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Fadalu ɗan Abbas ya riƙo shi zuwa masallaci, ya hau mimbari lokacin da ya ga cewa ya kusanci ajali, domin akwai alamomi na kusanta ajali. Yanzu haka akwai ilimi na zamani na alamomin kusanta ajali. Za ka ga mutum yana tafiya ga hanya, amma kuma za ka ga waɗannan alamomin na cewa wannan ya kusa ya mutu.
Kuma yana lafiya lau, amma za ka iya ganewa. Ni kaina na tabbata na karanta wannan. Kuma akwai mutane da nake gani kan hanya suna tafiya, in ga waɗannan alamomin na cewa ba za su ƙara sati guda a duniya ba. To Annabi ya hankalci waɗannan alamomin, don haka ya hau mimbari ya fara kira zuwa ga mutane: ina wanda yake bin shi bashi, ina wanda yake kaza, ina wanda yake kaza, duka aka yi shiru ko? Sai bayan an yi sallar azahar, sa'an da ya sake hawa mimbari ya sake maimaita irin wannan. Sannan aka samu wani mutum ya miƙe ya ce, ina bin ka dirhami 3. Annabi ya ce, ta ina kake bin mu dirhami 3? Ya ce, mu dai ba za mu yi rantsuwa ba ko ba za mu rantsar da kai ba, amma ka faɗa mana ta ina. Ya ce, wata rana muna tare da kai, wani mabuƙaci, wani miskini ya zo yana cikin buƙata. Ya ce, ka ce ka duba babu kuɗi ga hannunka, sai ka ce in baka dirhami 3 ka ɗauka ka bashi. Annabi ya ce, ya Fadalu, ya ce a ɗauki dirhami 3 a miƙa ma wannan mutumin, ya ce kuma kada ku rantsar da shi. Sa'an nan na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wanda duk na zalunta ko na yi ma wani abu wanda yake mai muni ko na ɓatanci, ya yi magana, domin ina gudun yadda zan haɗu da Allah. Ku dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda idan an yi busa a cikin ƙaho shi ne fa zai fara tashi, kuma shi zai fara ƙwanƙwasa ƙofar aljanna gobe kiyama. Sannan shi zai riƙa liwa'ul hamdi, tuta ta 'yan aljanna suna godiya ga Allah gobe kiyama. Sa'an nan gidan shi shine mafi girman gidaje a cikin aljanna. Amma kuma ga ce na tsoron haɗuwa da Allah, domin ya san zai tsayi gaban Ubangijin shi. Yana tambaya ina mai bi na wani haƙƙi, ina wanda na shan mata, ko kuma na faɗa ma wata kalma mai zafi, ko kuma na yi ma wani abu. Mutane dai suka yi shiru. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ina kuma wanda yake da wani abu wanda yake tsoro a gurin Allah? Sai wani mutum ya miƙe. Annabi ya ce, kunyar duniya ta fi sauƙi, ahwan, ta fi sauƙi bisa ga kunyar lahira. Don haka kada ka ji kunya, ka fito ka faɗi laifinka. Mutumin nan ya ce, gaskiya ni na kasance maƙaryaci, kuma mutum wanda yake mugun mutum. Sa'annan na kasance mai yawan bacci, ba ni tashi cikin dare in sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce, ya Allah, ka cika zuciyar wannan mutum da gaskiya. Ya Allah, ka gyara halayen shi. Ya Allah, kuma ka ɗebe mishi wannan baccin. Wallahi tun sannan ƙalilan ne daga cikin dare yake bacci, sallah yake ta yi. Mutumin ya koma mutumin kirki. Annabi ya ce, akwai wani? Sai wani ya miƙe ya ce, ni ko na ɗauki ‘yan dirhamai guda 3 daga cikin dukiyar ganima, daga cikin dukiyar gwamnati na ɗauki wasu dirhamai guda 3. Kamar ka ce daga cikin dukiyar gwamnati ka ɗauki naira 20,000 ko 30. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Fadalu, aje a amshi wannan dukiyar, domin kada ya haɗu da Allah ya ci dukiyar gwamnati, Allah maɗaukakin sarki Ya yi mishi azaba wadda take azabal akbar, domin cin dukiyar gwamnati, cin dukiyar al'umma, cin dukiyar ganima, wallahi bala'in da yake cikin shi yana da yawa. Wanda ya karanci tarihin yaƙin Khaibar ya san da wannan. Lokacin da aka yi yaƙin Khaibar, wani mutum gabanin a raba dukiyar ganima ya ɗauki bargo ya ɗan lulluɓe, wani kuma ya ɗauki takalmi ya sa, saboda ƙafafuwan shi babu takalma, ga kuma ƙananan duwar wasu da sauran abubuwa, ƙaya da sauransu, sai ya ɗauka ya sa. Yana da niyyar idan an kammala komi zai mayar. Shi ma wannan mai jin sanyin yana ganin idan an gama zai mayar. Annabi ya aika aka yi shela duk wanda ya ɗauki wani abu ya mayar. Suna ji dai ba su mayar ba, suna ganin cewa sai zuwa ajima. Ajima ta yi, ko da aka duba shi wannan mai bargon, wani daga cikin kafirai ya ɗauki seti ya halbe shi, ya kuma same shi har ya mutu. Mutane suna faɗin wani ya yi shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal, ya ce wallahi bai yi shahada ba. Ya ce wallahi yanzu haka Allah ya gwada mini shi cikin wuta ana mishi azaba da wannan bargon. Bargon gwamnati ne ya ɗauka ya lulluɓe, don haka Allah ya gwada mini shi ana mishi azaba da wannan bargon. Sa'an nan mai takalma sai hankalin shi ya tashi, ya cire takalma ya ɗauko ya kawo wa annabi, ya ce ya Rasulallahi, ga takalma ne da nasa domin in kare kaina daga ƙaya da kuma ƙananan duwar wasu waɗanda suke masu cutarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaji lokacin da nake na aika ana shela a mayar da abin da aka ɗauka? Ya ce lalle na jiya ya Rasulallah. Annabi ya ce wallahi to ba za a amshi wa'annan takalman ba, ka riƙe su gobe da kanka ka ba Allah su. La haula wala quwwata illa billah. Shi yasa satar dukiya ta al'umma wallahi ba ƙaramin laifi ba ne. Allah madaukakin sarki yake cewa man ya galul ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
To a daidai lokacin kun san munafukai ba za su kasa halinsu ba. Sai aka duba aka ga wata abaya mai kyau wadda kowa na son wannan abayar, aka duba ta yi ko ƙasa ko sama. Ana faɗin wa ya ɗauke ta, sai munafukai suka koma suna raɗa suna faɗa wa mutane cewa ai Annabi Muhammad ya ɗauke ta. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga ba yau aka samu wa malamai ƙazafi ba ko? Annabi ma an yi mishi, suka ce Annabi Muhammad shine ɓarawo, shi ya ɗauke wannan abaya. Allah madaukakin sarki ya saukar da ayar cewa bai yiwa ga annabi ya yi sata, bai yiwa annabi ya saci dukiyar ganima. Wa man yaglul, kuma duk wanda ya yi irin wannan satar, ya ati bi ma galla yawmal qiyama, zai zo ɗauke da abin da ya sata yinin kiyama. Wallahi wani zai zo ɗauke da tiriloli bisa kai, wani zai zo ɗauke da gidaje bisa kai, wani zai zo ɗauke da round about bisa kai, wani zai zo ɗauke da abubuwa ga sunan da ya sata bisa kai. Wani ko su lalla ne aka mai da dukiyar shi aka aza mishi bisa kai, an aza mishi bala'i ko? Don haka zai tashi yana ɗauke da abin nan da ya ɗauka, sannan kowace rai a saka mata da abin da ta aikata. To wannan mutumin ya ce wallahi na taɓa ɗaukar dirham ma guda Manzon Allah ya ce, ya Fadalu, a amshe su, a amshe su, ba za a ƙyale shi ba. Ku dubi rahama Annabi da tausan shi, amma yana ganin cewa a mayar da dukiyar nan ya fi a ce a ɗaga hannu a roƙa a ce Allah ya yafe mishi ko? Tunda idan Annabi ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah zai karɓa. Amma kuma a mayar da dukiyar, tunda dukiya ce ta al'umma, haƙƙi ne na al'umma, haƙƙi ne na jama'a, ba haƙƙi ne na mutum ɗaya ba. Amma ku dubi wannan lokacin yadda mutane suka koma suna ta ɗaukar haƙƙunan mutane ko? Mutane ƙalilan sun kwashe haƙƙin jama'a. Kun san na taɓa magana ne ce a taimaka ma talakawa ko? Talakawa suna cikin wahala, musamman a wannan shekarar an yi wani zafi, sa'annan gashi an cire fuel subsidy, mutane suna cikin wahala. Shekara ta 2023 mutane suna cikin tsananin wahala. Sai aka mayar mini da raddi, aka ce ai babu lokacin da aka fi ƙoshi irin yanzu. Sai ana nufin gwamnatocin yanzu sun fi gwamnatocin baya adalci, shi yasa aka fi ƙoshi yanzu bisa ga da. Sun fi Annabi Ibrahim Khalilur Rahmani adalci? Sun fi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam adalci? Ko sun fi Abubakar As-Siddiqul Akbar? Ko sun fi Umar Al-Faruq? Ko sun fi Usman bin Affan? Ko sun fi Ali bin Abi Talib? Wannan dukiyar da kuke gani a yau wadda babu ta a lokacin wa'ancan annabawan, Annabi ya riga ya faɗi, idan kiyama ta kusa dukiya za ta yaɗu, dukiya za ta yi yawa. Annabi ya riga ya faɗi. To dukiyar ce ta yi yawa, sai wasu 'yan mutane ƙalilan suka kwashe dukiyar, suka kai suka taskace, suka bar mafi yawancin mutane cikin yunwa. Don haka kajin da ke ɗawafi duka idan an saye su, ba masu saye su face waɗannan waɗanda suka kwashe dukiyar. Shi kan talaka na yana neman gari. Na yi baƙin jini akan nace a taimaka ma talaka. Na yi baƙin jini akan nace 'yan kasuwa ku rage farashin kayayyakinku. Inda shi Usmanu bin Affan gashi ana cikin yunwa, ya zo da raƙuma ɗaruruwa ɗauke da abinci. 'Yan kasuwa suka lafta kuɗi, suka lafta kuɗi domin ya sayan musu, su lafta kuɗi su sayan mu al'umma, su ƙara matsar da al'umma. Usmanu ya ce bai sallama ba. Suka kai su farashin da ba yadda za a yi a ƙara. Suka ce idan baka sayar muna ba, to muna masu tabbatar maka da cewa ba za ka taɓa samun wanda zai ƙara maka ba. Ya ce wallahi akwai wanda zai ƙara mini. Suka ce to wane ne zai ƙara maka ga abin da muka taya? Ya ce wannan dukiyar gabaki ɗaya da kuke gani na bashe tafi sabilillahi, Allah shine zai ƙara mini. Don haka ‘yan uwa musulmi, ku ɗiba ku ciyar daga cikin dukiyoyinku. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, ya ku su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, ya ku su Usman bin Affan, su Abdurrahman bin Auf, waɗanda suke da dukiya, Ya ku mu'minai, anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ku ciyar daga daɗaɗa tsalkaka na abin da kuka sana'anta. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da kuma abin da muka fitar muku daga ƙasa a ƙwaya abinci, ku ɗiba ku ba mutane. Musamman watan Ramadana da ake lillinka lada ko? Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ajwadun nasi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ajwadan nasi. Annabi ya kasance mafi alkhairin mutane. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadana. Ko mafi alkhairin da lokacin da annabi ya kasance shine cikin watan Ramadana. Yace wala Rasulullahi ajwadu min rihil mursala. Yace wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi alkhairi bisa ga iska wanda ake aikowa da bushara ta ruwan sama. Iska wanda ake aikowa da bushara ta zuwa ruwan sama, to tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi shi alkhairi, ya fi shi baiwa. Amma kuma cikin Ramadana ƙara baiwa da yake yi. Ashe ba rashin gode ma Allah ba ne cewa a ciyar ko? Cewa a ciyar ba rashin gode ma Allah ba ne. Ai wa'azi a ce ku ciyar da dukiyoyinku. In rashin gode ma Allah ne, to ga ayoyi nan waɗanda suka ce kada a gode ma Allah. Min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Kuma kada ku yi nufin mummuna daga cikin dukiyarku, cikin abincin ko cikin dukiyarku, ku yi nufin mummuna za ku ciyar. Domin wani yakan aje mummunan abu shi yake ciyarwa, na ƙwarai kuma nashi ne, ya ba Allah mummuna, shi kuma ya zaɓi na ƙwarai. Ka dubi girma da matsayin Ubangiji, ka ce baka ga abin ba Allah ba sai mummuna. Walastum bi akhizihi, da za a ce shi za a ba wannan abin ba zai karɓe shi ba, illa an tugmidu fihi, face sun ya matsa fuska ya ɓata rai ciki ne. In shi za a ba, bai jin daɗin a ba shi wannan abin. A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi. Kada ka ɗauka dubaranka ne, iyawanka ne, karatunka ne na economics, ko kuma wata hikima ce gare ka ko wani ilimi shi yasa ka samu wannan dukiyar da ka samu. Min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi ko? Gabanin wani ne ya zo wanda babu kasuwanci a cikin shi, wala kulla, kuma babu wani abuta a ciki, wani bai taimakon wani a cikin wannan yinin, wala shafa'atun, kuma wani bai ceton wani a cikin wannan yinin. Ka je wajen babanka ka ce baba ka yan min lada biyu in haɗa domin in samu in kuɓuta, uban gudu zai yi, bai kusa ya ganka. Ka je wajen mahaifiyarka, ka dubi yadda mahaifiya ke tausan ɗa, ka ce don Allah mama ki bani ko da rabin lada ne. Maman ta buga tsuki ta juya, ba mai son ganin wani. Wal kafiruna humu zalimun, kuma kafirai su ne azzalumai. Don haka ‘yan uwa musulmi, maimakin ka saci dukiyar mutane, a'a, arzikin da Allah ya baka ma ka ɗauka ka ciyar ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bisa mimbari, Ya ci gaba da tambayar mutane wake da kuma wani abu, sai wani mutum ya miƙe ya ce, ya Rasulallahi, ni. Ya ce, kai kuma menene sha'aninka? Ya ce, wallahi ya Rasulallahi, ni munafiki ne. La haula wala quwwata illa billah. Sai Umar ya harare shi, ya kalle shi, ya ce, tir da kai, kayi abin kunya, tir da irin wannan abin kunya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Umar, ya dubi Umar, ya nuni Umar, ya ce, ya Umar, wallahi kunyar duniya ta fi sauƙi bisa ga kunyar lahira. Kunyar duniya ta fi sauƙi bisa ga kunyar lahira. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ka cire munafuci a cikin ƙirjin wannan mutumin. Sai gashi ya koma na gaba-gaba a cikin musulmi na kirki. Haka dai Annabi ya yi. Haka dai Annabi ya yi, ya yi ta wahala. Yana lokacin gashi yana cikin tsananin rashin lafiya. Yana ta tambayar mutane, suna tashi yana ba su ansa, suna tashi yana ba su ansa. To duka Annabi yana wannan ne saboda ya san akwai wani yini, yinin ƙin dillanci. Akwai ranar ƙin dillanci ko? Akwai wata babbar rana wadda za a yi busa a cikin ƙaho, mutane su taso daga cikin ƙaburburansu. Busa ɗaya, mutum ya dibi sama ya ko ya ga jajir kamar fata akuya, sama tana zubowa da wuta, ƙasa tana ci da wuta. Mutane suna ta kashin gudu, ba wanda ya sai inda ya yi, ba wanda ya sai inda ya yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa yawma izin waqa'atil waqi'a.
فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da karantar da mu irin bala'in da ke cikin wannan yini. Bayan wannan wutar wadda Allah kaɗai ya san lokacin da za ta kai, sama za ta yi rauni ta koma wahiya, ya zamanta ba ta da ƙarfi, ga ƙasa da mugun zafi, ga mutane suna kuka, illa ƙalilan minhum. Daga cikinsu akwai waɗanda ke ciyar da dukiyarsu fi sabilillah. Daga cikinsu akwai waɗanda suke ayyuka na alkhairi daban-daban. Daga cikinsu akwai waɗanda suka tsare bautan Allah dare da rana. Daga cikinsu akwai waɗanda duk inda aikin Allah yake, za ka ga tare da su ake yi. Wayannan mutanen su kaɗai ne za su rayu ba su jin zafin ƙasar, amma sauran al'ummar gabaki ɗaya za su riƙa jin zafin ƙasar. Sannan sai a ɗauka rana a maishe ta daidai kanun mutane, mil 1 daidai kanun mutane. Ya ce ban sani ba ana nufin mil na tafiya ko kuma mil na tandun kwalli, abinda ake shafa kwalli. To ko da mil na tafiya ne, abinda ke tsakaninmu da rana kilomita miliyan 148. Amma ku dubi yadda muke jin zafinta. Kuma baka san zafin na rana ba sai ka je waɗanda suke bisa ga equatorial region, waɗanda suke bisa equator, tsakiyar duniya, su suke da tsananin zafi. Tare da cewa Allah ya sanyaya duniyar ma da teku ko?
Sannan ga polar ice can, ƙanƙara wadda Allah ya sanya a arewaci da kuma kudancin duniya. Ga feshin ƙanƙara da Allah ke yi. Duka ga waɗannan abubuwan, amma ka dubi irin yadda mutum ke jin zafi. To yanzu an kawo rana daidai kanun mutane. Kanun mutane suna ta farfasa. Tun jininka na jini har jini ya koma wuta. Mutane za su yi tsaye cikin zufansu, zufansu ya jike ƙasa, ƙasa ta sha, ta sha, ta sha, ta amayo. Wani zufa zai kai mai zuwa ga ƙwabrin shi, wani zufa zai kai mai zuwa ga marar shi, inda maɗaurin wandon shi, wani zufa zai kai zuwa ga ƙirjin shi, wani zufa zai kai zuwa ga bakin shi ya mishi linzami, wani ma zufan zai nutse cikin zufan saboda tsananin zafin rana. Mu dubi wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa, wanshaqqatis sama'u. A wannan ranar ce sama za ta tsage. Kana ganin sama mai ƙarfi, gini mai ƙarfi, wanda baka taɓa ganin inda ka ga wani tasgaro gare shi ba. Ka duba, ka duba, tun ran da aka haife ka baka taɓa ganin inda sama ta samu wani tsaguwa ba ko? To saman za ta tsage. Wanshaqqatis sama'u fa hiya yawma izin wahiya. Ita a wannan yinin sama wahiya mai rauni ce, ba ta da ƙarfi saboda wuta ta riga ta cinye ta. Wal malaku ala arja'iha ko? Sa'annan mala'iku suna a gefanta, ga su sun fi mutanen duniya yawa. Mala'ikun sama ta farko sun fi mutanen duniya yawa tun lokacin Annabi Adam har zuwa ga ɗan autan ɗan Adam. Mala'ikun sama ta biyu kuma sun lullunka su. Mala'ikun sama ta uku sun lullunka su. Mala'ikun sama ta huɗu kuma sun lullunka su. Na biyar, na shida. Sannan ga su da halitta daban-daban. Akwai masu fika-fikai biyu-biyu, akwai masu fika-fikai uku-uku, akwai masu fika-fikai huɗu-huɗu, akwai masu fika-fikai biyar-biyar, akwai masu fika-fikai shida-shida, har a kai ga shugaban mala'ikun gabaki ɗaya, mala'ika Jibril mai fiffike 600. Wanda Annabi ya ce nisan da ke tsakanin fiffike ɗaya zuwa ɗaya ya fi abin da ke tsakanin bangon gabas zuwa bangon yamma. Gashi da fika-fikai har guda 600. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gan shi da irin wannan siffar har sau biyu. Yana cikin irin wannan siffar tashi. Mala'ikun ƙabilu-ƙabilu ne, sun fi mutane yawa. Sannan akwai karubiyun hamalatul arshi, wayanda yake su takwas ne, ba su da na tara. Allah ya halicce su su takwas kurum. Su takwas ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an ba ni damar in ba ku labari game da ɗaya daga cikinsu. Ya ce tsuntsu ko mu ce jirgin sama mu a yanzu zai iya tashi daga kafaɗar shi, gabani ya kai zuwa ga kunnen shi ya yi gudu na shekara 500. Wa yahmilu arshu rabbaka yawma izin fawqahum thamaniya.
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Mala'iku takwas, samaniya, wayannan karubiyun. Wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin. A wannan yinin su za su zo ɗauke da al'arshin Allah. Za a ɗora al'arshin Allah. Ɗan Adam yana kallo ga al'arshin Allah yau yana gani. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi da ka ga al'arshin Allah an aza shi, ka san da cewa mai aukuwa ta auku.
Domin shari'a ce za a yi yau, alƙalin alƙalai shine zai shari'a. Shari'a wadda babu zalunci a cikinta, shari'a wadda babu shari'a cikinta, shari'a ta gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki nan take zai sa a raba mutane kashi uku. Ana saukowa da al'arshi, Allah zai ce a raba mutane kashi uku. Kamar yadda yake a cikin suratul Waqi'a, wa kuntum
وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wannan yinin wa kuntum azwajan salasan, za ku kasance ai dangi nau'i uku, sanafi uku, za a raba mutane kashi uku. Ya ce fa ashabul maimana, akwai waɗanda za a aje a dama al'arshi, za su tsaya ƙungiyarsu tana a dama al'arshi. Ya ce ma ashabul maimana, me ya sanar da kai abin da ake ce ma ashabul maimana, waɗanda za a aje a dama al'arshi? Wa ashabul mash'ama, sa'annan ga ashabul mash'ama waɗanda za a aje a hagun al'arshi. Ya ce wa ma adraka ma ashabul mash'ama, me ya sanar da kai abin da ake kira mazuwa hagu? Waɗannan na dama al'arshi, waɗannan kuma suna hagu al'arshi. Waɗannan mazuwa dama kenan, waɗannan mazuwa hagu kenan ko? To kashi na uku, wasabiquna sabiqun, su ne matserantan matseranta, su ne matserantan matseranta, su ne waɗanda suka fi kowa bai Allah. Ula'ikal mukarrabun. Allah madaukakin sarki ya ce waɗannan su ne ake kusantarwa nan take fi jannatin na'im, a cikin aljannoni na ni'ima. Nan take su za a buɗa musu ƙofa aljanna kawai su shige, su ba su da wata wahala. Saura kuma suna nan cikin tashin hankali, zuciya kowane mutum tana bugawa, idanuwan mutane sun bubuɗe, kana jin bugawan zuciyar ɗan uwanka kamar yadda kake jin ana buga ganga, haka kake jin zuciyar ɗan uwanka tana bugawa, shi ma haka yake jin taka tana bugawa. Daɗa kana cikin ashabul maimana ne ko kana cikin ashabul mashama, duka waɗannan suna cikin tsoro. Waɗannan ashabul maimana da ashabul mashama ga sunan tsaye cikin tsoro, amma as-sabiquna sabiquna, matserantan matseranta, su kam har an wuce da su aljanna. Allah ya ce sullatun min al-awwalina, jama'a ce mai yawa cikin na farko, wa qalilun min al-akhirina, amma 'yan kaɗan ne daga cikin na ƙarshe. Jama'a farko tun daga annabawa da sahabbai irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar, irin su Umar Al-Faruq, irin su Usman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Abu Ubaida bin Al-Jarrah, irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Zubair bin Al-Awwam, irin su Talhat ibn Ubaidillah da makamantansu. Irin wayannan mutanen ɗan kalilan ne, ba su da yawa idan aka riba ga yawan mutanen da suka rayu a duniya. Sullatun min al-awwalina, jama'a ce mai yawa cikin na farko. Mutanen farkon lokaci jama'a ce mai yawa. Don shi ne Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, da kuma matseranta matseranta magabata matseranta min al-muhajirin wal ansar, daga cikin muhajiruna mutanen Makka waɗanda suka bi annabi, suka bar dukiyoyinsu, suka bar iyayensu, suka bar matansu, wasu suka bar 'ya'yansu, wasu suka bar gonakinsu, wasu suka bar shagunansu, wasu suka bar komai nasu, suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina. Ba su san abin da za su iske Madina ba. Gashi tafiya cikin yashi, tafiya cikin rana, sa'annan ta kai daga nan zuwa Kano fa, kuma ga ka za ka yi tafiyan nan ƙasa. Wala ansar, su kuma ansar waɗanda lokacin da muhajirun suka zo su suka karɓe su, kowa ya ɗauki wani ya kai gidanai, kowa ya ɗauki ya kai wani ya kai gidanai, kowa ya ɗauki wani ya kai gida ne. Haka suka rarraba muhajirun, ya raba gida ne biyu, ya ba muhajiri rabi, shi kuma ya ɗauki rabi, saboda imani da Allah kurum. Sa'annan wallazina taba'uhum bi ihsanin, akwai waɗanda suka biyo su wajen kyautatawa, akwai waɗanda suka yi ta zuwa da ƙauyuka daban-daban, su kuma suka dawo cikin masallacin Annabi, da yawansu suka zama ashabu suffa. Suna zaune 'yan jiran ko ta kwana, ba su saye ba su sayarwa, yaƙi kawai suke jira. Sa'an nan gashi akwai ƙarancin abinci. Ya ce wallahi ana sallah da yawan lokaci da duk aka kabbata sallah sai wani ya faɗi saboda yunwa. Duk aka yi sallah gaba ne a ƙare sai wani ya faɗi saboda yunwa. Ya ce wani ma yana tafiya ga hanya zai faɗi, yara na jifa shi suna ganin kamar mahaukaci ne saboda tsananin yunwa. Ya zaɓi wannan yunwar bisa ga duk wani jin daɗi na duniya. Sannan cikin wannan yunwar da suke, idan aka ce a fita yaƙi za su fita. Da annabi ya ce a fita za a yi jihadi fi sabilillahi, za ka ga kowannensu ya ɗauki takobin shi ya fita an je wajen jihadi, ya kashe ko a kashe shi, bai damu bayan an kashe shi. Kamar yadda Hubaibu ke cewa falastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi jambin kana fillahi masra'i wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilul mumazzai. Ba su damu da mutuwa ba, in dai ta hanyar Allah ne za su mutu, to suna maraba da mutuwar, mutuwar ma ta zo. To akwai wanda zai musulunta yanzu. Ina wanda zai musulunta din? To kasa abin da ake kira musulunci? Musulunci shine ka yarda da babu mu cancancin bauta face Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Shi ya halicci duniya, shi ya halicci lahira, shi ya halicci annabawa. Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Sa'annan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, kuma shine manzon ƙarshe. Ya zo da littafi na Alƙur'ani wanda dole a aje littafin Bible za a yi aiki da Alƙur'ani. Ka yarda da haka? Wani ya tilasta ka? Shekarunka nawa? Shekaru 24 ko? Kaga ko babu wanda ya tilasta ka, Allah ne ya shiryar da kai.
To zan faɗa maka kalma wadda ake shiga musulunci da ita. Zan riƙa gugunta maka domin zai fi sauƙi gare ka ka faɗi ta haka. Komai na faɗi yanzu sai ka faɗi. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga shikenan ka zamo daga cikin yan uwanmu musulmi. Daga yau kana cikin yan uwanmu musulmi. A da can kana da suna wanda ake kiranka da shi. To mu ko musulmi muna da namu sunaye. Akwai sunaye ga sunan daban-daban, akwai suna annabawa, akwai annabawan Banu Isra'il, akwai kuma annabawa waɗanda suke cikin wasu ƙabilu kamar Larabawa. Kaga muna da tun daga Adam, muna da Nuh wanda suke kira Noah, sannan muna da Ibrahim wanda suke kira Abraham, muna da Ishaqa wanda suke kira Isaac, muna da Ismail wanda suke kira Ishmael, muna da Muhammad shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna da Yaqub wanda suke kira Jacob, muna da Yahaya, muna da ga sunan dai, sannan muna da sunayen sahabbai su Abubakar, Umar, Usman da sauransu. Sai ka ɗauki duk sunan da kaga cewa ya fi maka. Wane suna ne ka zaɓa? Kaga ya ɗauki suna Abdurrahman. Kaga sunan ɗaya daga cikin al'ashara al-mubasharu na bil janna. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamu Muslim ya zo da hadisi, ya ce ahabbul asma'i inda Allahi Abdullahi au Abdurrahman. Don haka daga yau sunanka Abdurrahman, sai ka je ka yi wanka, za mu ganka daga baya insha Allahu ta'ala.
والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم.
To waɗannan as-sabiqun as-sabiqun muna bayani akan cewa akwai su cikin al-ansar, akwai su cikin muhajirun ko wallazina tabauhum bi ihsanin, Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. To wannan group ne na waɗanda Allah ya riga ya yarda da su to a nan duniya. Wata rana manzon Allah ya fito cikin sahabbai ya taka minbari, ya ce Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Aliyu fil janna wa Abdurrahman fil janna wa Abu Ubaid fil janna wa Zaid fil janna wa Sa'id fil janna wa Sa'd fil janna wa Talha fil janna wa Zubair fil janna. Ya lissafa su su 10, ya ce waɗannan gabaki ɗaya 'yan aljanna ne. Shine al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Sannan ya yi taima ɗaiɗaikunsu bushara da aljanna. Ya ce aljanna na can na kuka tana jiran Salmanu ya mutu ya shige ta. Akwai sahabbai da dama waɗanda annabi ya ambata ma ya ce lalle 'yan aljanna ne. To kun ga jama'a ce kalilan daga cikin na farko, jama'a ce mai yawa daga cikin na farko, amma wa qalilu min al-akhirin, ‘yan kaɗan ne daga cikin jama'a ƙarshe. Daga cikinmu ‘yan kaɗan ne, can ba a rasa ba za ka ga an ɗauki mutum guda cikin ƙasa guda. Ba mamaki cikin Afirka a ɗauki mutum uku ko huɗu, a koma cikin Amerika a ɗauki mutum biyu kila, a koma cikin Asia a ɗauki mutum biyar kila, Za ka ga 'yan mutane ƙalilan ne daga cikin na ƙarshe, domin ko na ƙarshe rayuwarsu ba ta da kyawu, rayuwa ce mummuna. Babu wani nau'in saɓo da ake ma Allah wanda ba su yi ma Allah. Ƙasa ta cika da saɓon Allah. Saɓon Allah ya kai har sama, a shiga jirgin sama a yi zina, a shiga jirgin sama a yi luwaɗi, a shiga jirgin sama a sha giya. Saɓo ya komo cikin ruwa, a shiga cikin jirgin ruwa duk nau'in saɓon da ake yi a yi. Akwai island island na nan waɗanda saɓon Allah kawai ake yi cikinsu. Ga mata nan tsirara. Akwai World Painting Day, ranar da kowa zai koma tsirara a yi mai fenti a kama yawo cikin gari. Mata ƙanana, budare da tsofaffi, maza ƙanana, yara samari da tsofaffi, duka su koma tsirara. Ka ga mace budurwa tsirara, namiji yana shafa mata fenti ga jiki, yana shafa mata fenti ga jiki, ya mata fenti ta fito cikin mutane.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah madaukakin sarki ce zaharal fasadu fil barri wal bahr. Fasadi ya bayyanu fil barri, a bisa ga doron ƙasa, wal bahri, da cikin ruwa. Babu inda ɗan adam ya raga inda bai saba ma Allah. Ko babu wani nau'in sabo wanda mutanen jiya suka yi aka kife su, aka halaka su, wanda yau ba a yi. Luwaɗi ma wannan ƙungiya ke gare su ta lesbianism. Ƙungiya ce mai ƙarfi, ƙungiya mai kuɗi, ƙungiya mai lauyoyi, ƙungiya mai komai, ƙungiya mai ƙasashe. Ƙasashe na nan na ta halatta yin aikata aikata wannan mummuna aikin. Kai shugaban ƙasa, idan aka kawo maka talla, idan ka ce ba za ka yi ba, sai a halaka ka ko? Haka aka yi da shugaban ƙasan Zimbabwe, Mugabe, lokacin da shugaban ƙasar Amerika Barack Obama ya zo ya tallata mishi harka ta LGBT. Ya ce mishi wannan LGBT homosexuality ce is on Africa. Ya ce mu mutanen Afirka ba ɗabi'unmu ba ne, don haka ku je can da ɗabi'unku. Kun ga daga ƙarshe da suka kashe shi ko? Ga nan ko ina fasadi ake ta aikatawa. Ko ina fasadi ake ta aikatawa. Don haka idan ka leƙa wuta, za ka ga mafi yawan 'yan wuta mutanen ƙarshen zamani ne. Wallahi mu ne makamashin wuta, mu ne za a yi makamashin wuta da mu gobe kiyama. Sai wanda Allah ya tsirar. Amma wayancan na farko kam sun ba da duk abin da Allah ke so. Duk abin da Allah ya ce a bayar sun bayar. Sun ba da dukiyarsu, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadi da dukiyoyinsu kuma sun yi jihadi da rayukansu. Sun ɗibi dukiyoyinsu masu yawa sun bayar. Sa'an nan sun yi jihadi da rayukansu. Amru bil Jamuh cewa a ɗauke shi a jefa shi, yana riƙe da takobi. Idan an jefa shi ya sara shi kuma a sare shi ko? Kuma haka ta faru. Shi ya san ba zai dawo ba. Ya tafi kenan fa. ‘Ya'yan shi suka kai shi ƙara wajen Annabi, ya Rasulallahi, ga mu manya-manya masu ƙarfi, ga mu samari mayaƙa, ai mun ishi babanmu tsoho kuma ga shi gurgu. Ya ce yanda kuke son ƙafafuwanku su taka aljanna, haka nake son nima wannan gurguwar ƙafar tawa ta taka farfajiyar aljanna. Annabi ya ce ku ƙyale shi. Ya je aka yi yaƙi da shi, aka ɗauke shi aka jefa, jefa shi fa aka yi.
Ya sara, ya sara, aka sare shi nan take ya yi shahada. Ga sahabai nan da dama suka yi ta yin shahada. Akwai sahabin da ya yi shahada, an zo wajen yi mishi likkafani, idan an rufe kanshi sai kafafuwan shi su bayyana. Likkafanin ya yi ƙarami, idan an rufe kafafun sai kai ya bayyana. Annabi ya ce ku rufe kanshi, ku sa ciyawa ga kafafuwan shi, ya ce haka Allah yake son ganin bawan shi. Mutane ne waɗanda sun ba da komai da Allah yake so a basuwa, sun aikata duk abin da Allah ke so a aikata, sun ɗiba cikin dukiyarsu sun bayar. Wani ma ya kwashe dukiyar ya zube ko? Wani ya zuba dukiya mai yawa wadda annabi sai da hankalin shi ya tashi saboda irin yawan wannan dukiyar. Don haka sullatun min al-awwalina, jama'a ce mai yawa daga cikin na farko, wa qalilun min al-akhirin, amma 'yan qalilan ne daga cikin na ƙarshe. Na ƙarshe kan sabon Allah shine kan gaba, a gina manyan gidaje, a shiga manyan motoci, a yi menene, a ji daɗin duniya, a yi sharholiya, shine kan gaba. Wanda ya fi kuɗi shi ya fi kowa ko? Muhajiru da lokacin da suke hijira, bawa Salim bin Maula Abi Huzaifa shi ke ba su sallah, bawa ke ba su sallah. Ga manyan masu kuɗi amma kuma ga bawa na ba da sallah. La haula wala quwwata illa billah. Amma wannan lokacin zaka ga waɗanda suke da dukiya su ne kan gaba ko? Mutum har alfahari yake yi da yawan dukiya, yana alfahari da yawan CS na kamfunfuna da motoci da gidaje da gidajen mai da dukiyoyi ga sunan daban-daban, wanda insha Allahu ta'ala in mun zo gobe za mu ɗauka daga nan, za mu ɗauka daga nan in mun zo gobe zuwa illa masha Allah. Ana nuna mini lokaci tun lazu, amma kuma in mun lura ana karatu akwai matsala. Ga musulmi da yawa kuma kun ji abin da muka karanta. Maimakon wannan janareta wanda yake ba mu wahala, da za mu samu batiri na inverter mu sa wannan lithium battery, duka da mun huta da matsalar wuta ko? Amma sai in akwai jikokin su a Siddiqul Akbar, sai akwai jikokin su Usmanu bin Affan, sai akwai jikoki ire-iren waɗannan, su kaɗai ne ke iya fitar da dukiyarsu su sai wannan, domin kuɗi ne masu yawa. Kuɗi ne ƙila waɗanda sun kai miliyan 2 zuwa 3 na sola gaba ɗaya, a yi babban sola, kuɗi ne masu yawa. Amma masallacin Allah ne za a yi ma, kuma guzurinka ne. Wani sahabi wata rana ya zo ya ba sahabban annabi wani labari, ya waƙe wannan labarin, sahabbai suka yi ni suna kuka. Kuma harkan tana kan ciyarwa ne, don haka mu ciyar da dukiyarmu. Kun ga gyaran masallaci, mu muka yi wannan aikin, ba mu cikin wayanda aka gyara mu masallaci, ba mu da gata, ba mu da kowa sai Allah. Mu muka gyara masallaci da kanmu, muka ɗauki nauyi, ni na ɗauka ma ga Garkuwa FM. Akwai waɗanda kuma suka ɗauka ga wasu wurare. Sannan yara samari ɗan abin da za su ba iyalinsu su ci shine suka kwashe Muka haɗa da abin da ke ga hannunmu, muka yi gyaran masallaci. Innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. To waɗanda suke da dukiya amma ta Allah, dukiya wadda akwai rabon Allah ciki, ƙofa buɗe take domin mu huta da wannan matsalar. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ‘'yan uwanmu waɗanda suke cikin tashin hankali. A gabashin Sokoto ne ko a Katsina ne ko a ina ne ko a Zamfara ko ina, Allah ya tsare su. Ubangiji Allah ya musu garkuwa. Allah ya amintar da su. Allah ya wadata mu gabaki ɗayanmu. Allah ya wadata mu gabaki ɗayanmu. Allah ya wadata mu gabaki ɗayanmu. Allah ya biya mana buƙatocinmu. Ya gafarta ma iyayenmu da ‘'yan uwanmu da kakanninmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma in mutuwar mu ta zo, ya sa mu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.